Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Zulaiha Abubakar ke muku sallama cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji tattaunawar kwanaki 2 tsakanin Ukraine da Rasha da kuma Amurka da nufin kawo ƙarshen yaƙin da Moscow ke yi da Kiev ta ƙare da musayar ƙarin fursunonin yaƙi. Hukumomi a arewacin Najeriya sun ce an saki sauran mutanen ƙauyen da aka sace daga wasu majami'u a watan da ya gabata. Inda ƙungiyar Kiristoci ta ƙasar reshen arewacin Najeriya wata shugabanta Reverend John Hayab ya tabbatar wa BBC cewa an sako dukkan mutane 166 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su daga wasu majami'u a ƙauyen Kurmin Wali da ke jihar Kaduna.
Gabaki ɗaya kowa ya dawo. Coci da iyalan waɗannan ba mu ba da koko ba, mu dai kawai mun yi kuka a sake mana mutanenmu, muna farin ciki an sake su sun dawo.
To har ila yau a Najeriya, Majalisar Dattawan Ƙasar bayan nazari ta amince da gyare-gyaren da aka yi wa dokar zaɓe ta shekara ta 2022, inda ta amince da sauye-sauye har 155.
An yadda cewa kowane fati zai ba da sunan 'yan takara, an rage shi daga kwana 120 zuwa kwana 90.
To za kuma ku ji yadda ma'aikatar kula da dabbobi a Kano ta gargaɗi al'umma da su guji yanka dabbobi masu ciki ko kuma sarrafa dabbobin da suka mutu. Amma da farko ga Ahmad Kaba Idris da labarin duniya.
Tattaunawar kwanaki 2 tsakanin Ukraine da Rasha da kuma Amurka da nufin kawo ƙarshen yaƙi da Moscow ke yi da Kiev ta ƙare da musayar ƙarin fursunonin yaƙi.
As a result, Ukraine and Russia will exchange more than
Wakiliyar BBC ta ce sakamakon tattaunawar za a yi musayar fursunonin yaƙi sama da 300 da aka kama tsakanin Rasha da Ukraine. Dukkanin ɓangarorin biyu sun bayyana tattaunawar da aka yi a Abu Dhabi a matsayin mai amfani. A ranar Juma'ar da ta gabata ne wakilin Amurka na musamman Steve Witkoff ya ce tattaunawar za ta kasance mai amfani, sai dai har yanzu akwai aiki mai yawa a gaba. Amma duk da haka babu wata alama da ke nuna cewa Rasha ta sauya ra'ayi kan batun yankunan da ake takaddama a kai. Hukumomi a arewacin Najeriya sun ce an saki sauran mutanen ƙauyen da aka sace daga wasu majami'u a watan da ya gabata. 'Yan bindigar dai sun ce an sace mutum 177 kenan daga ƙauyen Kurmin Wali da ke jihar Kaduna a watan Janairun bana. Mutum 80 daga cikinsu sun koma gidajensu a farkon wannan mako bayan sun tsere daga hannun masu garkuwa da su. A baya ba a bayyana yadda aka saki sauran masu ibadar ba. A ranar Kirsimetin bara, Amurka ta kai hare-hare ta sama kan sanonin 'yan ta'adda arewa maso yammacin Najeriya. A baya dai shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar ƙaddamar da ƙarin hare-hare idan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka ci gaba da kai hari kan Kiristoci. Masu gabatar da ƙara Isra'ila sun gabatar da tuhume-tuhume akan ɗan uwan shugaban hukumar leƙen asiri ta ƙasar, wato Shin Bet, bisa zargin safarar sigari zuwa Gaza a lokacin yaƙi. Ma'aikatar shari'a ta Isra'ila ta ce Basil Zini, ɗan uwan David Zini, ana tuhumarsa da wasu mutane da laifin taimakawa abokan gaba a lokacin yaƙi. Ma'aikatar ta ce ana zargin ya fara aikin safarar sigari ne tun lokacin bazarar bara. Isra'ila ta haramta shigar da sigari da sauran kayayyakin da suka danganci zuwa Gaza tun lokacin yaƙin ya barke. To labaran duniyar na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Babban jami'in hukumar kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya yi kira da a samar da dala miliyan 400 domin tallafawa ayyukan ofishinsa a shekarar 2026. Yana mai gaɗin cewa tuni hukumar ke aiki wato tuni hukumar ke aikin cikin mawuyacin yanayi na rashin kuɗi. Adadin kuɗin ya yi ƙasa da wanda ake buƙata a bara, bayan da aka rage yawan ayyukan ofishin sama da rabi sakamakon raguwar kuɗaɗen tallafi daga Amurka da wasu ƙasashe. Mr. Turk ya ce a baya ofishinsa na taimakawa wajen gurfanar da masu aikata laifukan yaƙi a gaban shari'a. Sai dai rage tallafin kuɗin ya baiwa masu aikata laifuka damar yin abin da suka ga dama a ko'ina. Wata ƙungiyar bibiya da Majalisar Ɗinkin Duniya ke marawa baya ta yi gargaɗin cewa yunwa na ƙara yaɗuwa a yankin Darfur na ƙasar Sudan.
Ƙungiyar ta IPC ta ce rashin abinci mai tsanani ya kai intaha a yankunan Umbaru da Kernoy, inda ta fi shafar jarirai da ƙananan yara. Yankunan sun karɓi ɗimbin mutane da suka tsere daga birnin El Fashir tun bayan da dakarun RSF suka ƙwace birnin a bara. Wakilin BBC ya ce daga cikin saƙon ƙungiyar shine wanda aka samu da hannu a aikata munanan laifuka a gaggauta hukunta su. ICPC dai ta yi kira da a ɗauki matakin cikin gaggawa na kawo ƙarshen yaƙin basasar ƙasar, tare da baiwa fararen hula kariya da kuma inganta hanyoyin kai agaji. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaishe da Ahmad Kabo Idris da labarin duniya. To yanzu kuma sai fagen rahotannin namu. Kamar yadda watakila kuka ji tun a farkon shirin, tattaunawar kwanaki 2 tsakanin Ukraine da Rasha da kuma Amurka da nufin kawo ƙarshen yaƙin da Moscow ke yi da Kiev ya ƙare da amincewar ƙarin musayar fursunonin yaƙi. Babu bayanin yadda tattaunawar ta gudana gaba ɗayanta. Ga rahoton Amina Salu Ɗantata.
Ukraine da Rasha sun amince su yi musayar fursunoni sama da 300 bayan wata tattaunawa mai armashi da suka yi a Abu Dhabi a yau Alhamis, yayin da wani mai shiga tsakani na Amurka ya amsa da cewa muhimmin aiki yana nan gaba a yunkurin da ake na cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin. A rana ta biyu ta tattaunawar a birnin Abu Dhabi, Steve Witkoff ya ce tawagogin Amurka da Ukraine da Rasha sun amince da musayar fursunoni 314, wanda shine karo na farko da aka yi tattaunawar a matsayin mai cikakkun bayani kuma mai fa'ida. Ya dusashe fatan samun ci gaba a tattaunawar, yana mai cewa akwai jan aiki da ya rage. Sai dai babu wani ƙarin bayani daga kowane ɓangare kan batun yaƙin da ake tattaunawa a kai, ko kuma wata alamar sassauci daga Moscow, wadda ta shiga tattaunawar ba tare da sassautowa daga kan muhimman bukatunta ba. A wani abu mai kama da amsa rashin yaƙi a hukumance da ba kasafai ake yi ba. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce an hallaka akalla sojojin ƙasarsa 55,000 tun bayan da Rasha ta mamaye ƙasarsu cikin watan Fabrairun 2022. Har yanzu dai Rasha bata bayyana adadin sojojinta da aka kashe ba. Sai dai bayan bin diddigin rahotannin mutuwar mutane da BBC ta yi, ta gano sunayen sojojin Rasha sama da 1,060 da aka kashe a rikicin.
To a gaishe da Amina Salu Ɗantata. To daga tattaunawar Rasha da Ukraine za mu je Najeriya, inda shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin tura bataliyar soji zuwa sassan jihar Kwara bayan mummunan harin da aka kai ƙauyen Woro da ke ƙaramar hukumar Kayama, wanda ya sanadiyar mutuwar mutanen da ake fargabar sun kai 100. Hukumomi a jihar sun ɗaura alhakin harin kan masu tsatsauran ra'ayin addini, inda gwamna Abdulrahman Abdulrazak ya ce an kai wa mutanen hari ne saboda sun ki amincewa da wata sabuwar aƙidar musulunci wadda maharan suka gabatar musu. Jami'an tsaro dai na ci gaba da neman mutanen da suka tsere wa harin, yayin da ake fargabar adadin mutanen da suka mutu na iya karuwa sakamakon ci gaba da tono gawarwakin da ake yi. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
A wata sanarwa da kakakin shugaban ƙasar Bayo Onanuga ya fitar a daren jiya Laraba, Shugaba Tinubu ya yi Allah wadai da harin, inda ya bayyana waɗanda suka kai harin da marasa zuciya waɗanda suka kai hari kan mutanen da basu ji ba basu gani ba. Ya kuma bayyana fushinsa kan yadda maharan suka kashe mutanen ƙauyukan saboda sun ƙi amincewa da wa'azinsu na bin aƙidarsu, inda suka zaɓi su ci gaba da addinin Musuluncin da baya goyon bayan zalunci. Tinubu ya kuma naɗa kwamandan da zai jagoranci rundunar sojin da za a tura jihar ta Kwara, wadda za ta gudanar da aikin wanzar da zaman lafiya da aka yi wa lakabi da Operation Savannah Shield. Dr. Kabiru Adamu, shugaban kamfanin Beacon Security mai nazarin al'amuran tsaro a yankin Sahel, ya bayyana yadda yake kallon harin na baya-bayan nan.
To gaskiya ya nuna yanda su 'yan bindigan kusan suka bijire ma hukuma, kuma irin rashin tausayi da rashin imani nasu yake ƙara fitowa fili, ta yadda irin wannan kashe-kashe na al'ummar da ba wai makamai suke riƙe da shi ba, ba kuma wani ma hatsari suke gare su ba. Na biyu, ya nuna rashin matakai na kariya wadda ita kanta gwamnatin take ba ta ɗauka ba. Sannan ka diba lokacin da harin ya faru, an ce da kusan gab da magariba ne. To kaga kusan ido na ganin ido, amma a ce irin haka ya zai faru kusan ƙauyuka yadda muke samun labari 4 zuwa 5 wayanda aka kai ma har-hare. To gaskiya duk dai yana ƙara nuna raunin matakan tsaro wadda ita hukuma kusan babu shi da ko kuma ba a yi tanadin matakan tsaro kwarara.
Ya kuma ce akwai ƙungiyoyi da dama da ke zaune a ƙauyukan da ke yankin na jihar Kwara, kamar ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wato 'yan bindiga da masu iƙirarin jihadi kamar ƙungiyar Mamudawa da ƙungiyar da ke da alaƙa da JNIM mai alaƙa da Alƙa'ida. Ya ce sukan yi wa al'ummomin wa'azi ta hanyar bayyana musu aƙidunsu waɗanda ke da alaƙa da ƙungiyoyin nasu, sukan kuma sanya wa ƙauyukan haraji tare da ƙoƙarin ƙarfafa shari'ar addinin Musulunci ta fahimtar su. Dr. Kabiru Adamu ya kuma ce mataki ɗaya tilo da za a bi wajen wargaza waɗannan ƙungiyoyi da daƙile ayyukansu shine ƙarfafa tsaro.
Duk wani batu da za mu yi in ya wuce wannan ba zai wani tasiri ba. Ƙarfafa tsaro, tabbatar da cewa sansanin waɗannan ƙungiyoyin an kai musu hare-hare, tabbatar da cewa an hana su dama da suke da mallakan makamai, dama da suke da shi na walwala, wato zirga-zirga, sufuri tsakanin wurare, ɗaukan sabbin mayaka, samun makamai da sauransu.
Wannan hari dai shine mafi muni da aka kai a Najeriya a wannan shekara idan aka yi la'akari da adadin waɗanda aka kashe, inda ƙungiyoyi kamar Red Cross da Amnesty International suka yi Allah wadai da harin, inda suke ganin an kashe aƙalla mutum 170 tare da garkuwa da gwamman mutane. Ƙungiyar Amnesty ta ce sakacin gwamnati ne ya kai ga asarar rayukan, inda ta ce a bincikenta maharan sun shafe kusan watanni 5 suna aika wasiƙun gargaɗi zuwa yankin. Yankin tsakiyar Najeriya da arewacin ƙasar dai na fuskantar ƙaruwar hare-hare a baya-bayan nan, inda ko a wannan makon ma wasu 'yan bindiga sun kai hari jihar Katsina inda suka kashe aƙalla mutum 21. Aisha Aliyu Ja'afar, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To har ila yau muna Najeriya, rahotanni daga jihar Kaduna na cewa ɗaukacin mutane 166 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su daga wasu majami'u a ƙauyen Kurmin Wali sun dawo gida bayan wato maido da ragowar mutane fiye da 80 a ƙauyen jiya Laraba da yamma. Shugaban ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya kan reshen arewacin ƙasar, Reverend John Hayab, wanda ya tabbatarwa da BBC sako mutanen, ya bayyana cewa duk waɗanda aka sace sun koma gida lafiya ba tare da biyan kuɗin fansa ba. Ga dai abin da yake cewa a hirarsu da Haruna Ibrahim Kakangi.
Ya gaskiya ne, da safen nan na samu kira daga Kurmin Wali wanda sun nuna mutanen su an sake su, amma ba su zo gida ba. So na kira jami'an tsaro wanda sun tabbatar mani mutanen suna hannun su, sun dan doki lokaci ne su lura da lafiyan su, sai a jami'a wa gwamnati, sai a dawo mana da su gida. To kasan murnan ma ya sa ba mu shiga muna farin ciki tunda kasan tuni kwanakin nan muna ta damuwa mutanen da su dawo ba. To a ƙarshen dai an ce kowa ya dawo.
So gabaki ɗayansu yanzu an riga an sako su kenan.
Haka, gabaki ɗaya kowa ya dawo.
To kamar da kai magana da jami'an tsaro, ina suke yanzu, a ina ake ajiye da su ake duba lafiyar nasu?
A wajen jami'an tsaro ne ake duba lafiyar su, kuma za a ya kamata ma yanzu nan da muke magana an kai su gidan gwamnati domin a mika su ga gwamnati sai su su kawo su gida. Kagan ya fi sati 2 yanzu da mutanen nan ba su a gida. A irin halin da suke ciki ba kawai a ce an ƙwace su sai a kai su gida, a kamata a duba shi suna da lafiya, akwai wanda ke da damuwa a lura da shi, wanda na bisa ga dandanawa jami'an tsaro wato SSS sun saba suna wannan, duk wanda suka ƙwace shi za su kawo dan asibitin su domin a lura da shi. To na yi magana da shi shugaban na Kaduna, ya tabbatar mani suna gurin, kuma a lokacin ma ya ce sun gama shiri za su kai su je su ba gwamnati.
To kamar ko sun maka bayani akan matakan da aka ɗauka wurin dawo da su waɗannan mutane?
To matakan tsaro ne wanda ba lallai a shiga bayan nashi a filin jama'a ba. An dai dawo mana da mutane don dama abin da ya dame mu mutanen nan da aka sace a dawo mana da su. Fatan mu shine kada irin wannan abin ya sake faruwa a wani guri.
To amma daga bayanan da kake samu daga wurin su iyalan waɗanda aka dawo da su, misali akwai wani wanda ya biya kuɗin fansa ko wani abu haka, ko kuwa dai kawai dai an dawo da su?
Bisa ga abin da ya faru, mu coci da iyalan waɗannan ba mu ba da koko ba, mu dai kawai Mun yi kuka a sake mana mutanenmu, muna farin ciki an sake su sun dawo. Ba maganan kuɗi da ya haɗa mu da wani, so babu maganan kuɗi a ciki.
Reverend John Hayab, shugaban ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya kan reshen arewacin ƙasar. Yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A makon nan ne Amurka ta sanar da isowar wata ƙaramar rundunar sojojinta a Najeriya. Wannan na zuwa ne bayan hare-hare ta sama da Amurka ta kai wa jihohin Sokoto da Kwara a watan Disambar bara. Tuni dai wasu suka soma tsokaci akan al'amarin.
Abinda mu dai masu bincike muke nunawa, abinda bai yi daidai ba shine su wanda ƙasar da za ta kawo ɗauki ga wata ƙasa, kamata a ce ita ƙasar, kamar alal misali ita Najeriya, a wurinta aka fara jin labarin cewa sojojin Amerika zai zo. Wannan kuma yana cikin irin kare muradun ƙasa da kuma ƙasa kada ta zama an watsa mata ƙasa a fuska.
Shin menene ra'ayinku game da kasancewar sojojin Amurka a Najeriya? Wani tasiri hakan zai yi wajen taimakawa sojojin Najeriya wajen shawo kan matsalar tsaro a ƙasar? Wace damuwa ake da ita game da shigowarsa cikin Najeriya? Waɗannan na cikin batutuwan da za mu tattauna a filin Ra'ayi Riga na wannan mako.
To yanzu ƙarfe 3:15 a Najeriya da Nijar, kuna tare da Zulaiha Abubakar daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu kai tsaye ta intanet a bbchausa.com. To gaba cikin shirin za ku je da ƙungiyoyin fararen